Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Ukraine ta ce za ta yi musayar fursunoni da Rasha a yau, musaya ta uku kenan a cikin mako guda. Mataimakiyar Firaministan ƙasar Irina Vereshchuk ta ce mutane 14 ne za a yi musayar da su, sojoji bakwai, fararen hula bakwai. Ta ƙara da cewa ɗaya daga cikin sojojin mace ce mai ɗauke da juna biyu har watanni 5. Ba dai ta faɗi mutum nawa ba ne 'yan Rashan da za a yi musayar da su. An ƙara samun shaidun da ke nuna yiwuwar dakarun Rasha sun aikata laifukan yaƙi a Kiev tun farkon rikicinsu da Ukraine. An gano gawawwakin mutum uku da aka yasar a gefen titi kusa da garin Bucha a wajen Kiev. 'Yan sandan Ukraine sun ce an ga mutanen hannayensu a ɗaure, an rufe musu idanu da kuma baki. An ga alamun harbin bindiga a kansu da kuma alamun an azabtar da su gabanin a kashe su. Wani ɗan majalisar dokokin Burtaniya ya ce zai sauka daga mukaminsa bayan amsa laifin kallon fina-finan batsa a wayarsa a cikin majalisar. Neil Parish, ɗan jam'iyyar Conservative mai mulki, ya shaidawa BBC cewa a karon farko wani shafin 'yan kwangila yake kallo, amma karo na biyu yana sane shiga shafin batsar ya kuma kalla.
I thought that I could explain to the Standards Committee what happened, and it was.
Ya ce, "Ina ganin zan iya yi wa kwamitin da ke gudanar da bincike bayani, amma dai a ƙarshe na san abin dole ya dami iyalina da kuma mutanen da nake wakilta." Ya dai amsa cewa laifin da ya aikata ba daidai ba ne, ya kuma nemi ahuwar mutane. Tuni dai jam'iyyarsa ta dakatar da shi har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Kuna sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yayin da aka fara wani hutu na kwana 5 a Beijing, babban birnin China, mahukunta sun sanar da ƙara tsauraran dokokin hana fita saboda annobar corona.
All residents of the Chinese capital will need to show digital proof of
Wakiliyar BBC ta ce akwai buƙatar duka mazauna birnin su nuna shaida cewa ba sa ɗauke da cutar kafin a bar su shiga wajen tarukan jama'a kamar manyan kantuna da kuma wuraren cin abinci. Daga ranar Alhamis za a mayar da dokar mai tsauri ta yadda sai an nuna alamar gwaji za a bar mutum ya shiga ababen sufuri na jama'a. Dakarun Isra'ila sun kashe wani Bafalastine a wani sumame da suka kai yankin gabar yamma da kogin Jordan. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗina ta ce matashin mai shekara 27 da ake kira Yahaya Al-Adwan an harbe shi ne a ƙauyen Azun da ke kusa da Kalkiya. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce dakarunta sun yi harbi ne bayan da Falasɗina suka jefa musu bam. Sun kuma kutsa domin nemo wasu 'yan bindiga guda biyu da ake zargi da kashe wani Bayahudi a ranar Juma'a.